Mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai je ya hau katafila tare da tallafin mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin kafa harsashin wannan aiki na tituna da gada da ke wannan.
Kuma kun karɓi atamfu ko ₦2,000 ko uku ko huɗu ko biyar, da yanzu kuna nan kuna tsine musu, suna tsine muku. Amma saboda haka yau abin da yake faruwa a wannan ƙaramar hukuma darasi ne a gurin mu gabaki ɗaya. Ba ma wannan ƙaramar hukuma ta Madobi ko Garin Malam ko Kura ba, darasi ne gare mu a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. In Allah ya yarda, waɗannan mutanen waɗanda suka cutar da jama'a shekara 8 a jihar Kano, in Allah ya yarda ba za su sake dawowa mulkin jihar Kano a koma inda aka fito ba. Wannan aiki guda biyu, gwamna zai kashe kuɗi sama da biliyan 20. Naira ɗai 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 ɗai, ba miliyan 1 ba, ba miliyan 2 ba, biliyan biliyan kowane. Wannan ina zaton da bin taliya aka yi da ina jin ko rabin biliyan ba za mu karɓa ba. Wannan abin alheri muna fata mu bar shi a zuciyarmu, saboda mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Banda wannan ayyuka da yau ake buɗewa, na tabbata gwamna yana da wasu aikace-aikacen a wannan jiha, musamman kuma a wannan ƙaramar hukuma. Na soma raɗa wa gwamna cewar akwai wata hanya da ta tashi daga wannan titin ta shiga Kanawa.